A za mu kawo muku labaran duniya yau 24 wato ga watan Janairu shekara ta 2600. Ga takaitaccen labaran. A kamfanin Soras, wanda shine wato refinery na Nijar, a yanzu wato gwamnatin Nijar za ta mayar da wannan kamfani ya zama refinery babba wanda yanzu take bunƙasa shi. Sai kuma a Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, zai gana da wato shugaban ƙasar Nijar, wato Abdulrahman Tchiani, inda za a yi zaman sulhu a cewar wata majiya mai ƙarfi. Kuma Orano, kamfanin Orano da ke aiki a Nijar, da ya yi wa mazauna Nijar ilahirinsu gargaɗi ga duk wanda ya sake haƙar uranium za su shiga kotu da shi a wannan lokaci. Sai kuma labarinmu na gaba, inda ake ta takaddama a kan shigar wannan babban malamin nan wato Masussuka. Shi ma duk za mu kawo muku yadda ta kaya da 'yan gwagwarmaya da 'yan TikTok dai duk da mutane da suke faɗan albarkacin bakinsu a kan shigowar Sheikh Masussuka. Tsakanin labaran dalla-dalla, wannan kamfani da kuka fi sani da Soras, babban kamfani wato refinery wanda yake a zaune a ƙasar Nijar, yanzu gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta mai da shi refinery nata na ƙasa, wanda za ta dinga bawa mai, za ta dinga bawa Benin, Mali, Burkina Faso, Togo har ma da Chadi. Duk wannan kamfani zai dinga supply mai, inda aka ƙirƙiri wannan kamfani tun shekara ta 2011, inda wannan kamfani yake ba da mai a lokacin wato barrel 20,000 a kowace rana. Yanzu wannan kamfani ya ninninka barrel ɗin da yake bayarwa saboda inganta shi da aka yi da dai sauransu. Lallai wannan kamfani Soras babban kamfani ne, inda a yanzu aka ɗauki ma'aikata. Yanzu zancen da muke muku yanzu, ana can ana yi musu training yadda za su gudanar da aikinsu a wannan kamfani ba da ɓata lokaci ba. Ana yi musu training saboda su zama ƙwararru kuma su zama sun san menene ake yi da dai sauransu. So ana kira ga jama'a a su kwana da sani, abubuwa suna yi yadda ake so, ana samun kuma ci gaban da ake ta samu da ana ta samu. Lallai Abdulrahman Tchiani ya yi zaƙaƙurin ƙoƙari ganin cewa wannan abu ya tabbata a wannan wuri. Menene naka a ciki, mai sauraro? Sai kuma Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, zai gana da wato Abdulrahman Tchiani biyo bayan irin takun saƙan da ake samu a ƙasashen guda biyu, wanda shekarar da ta wuce aka ɗan samu ɗan rashin jituwa a game da ECOWAS, a lokacin da shi wato shugaban ƙasar wato Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana shugabantar wannan ƙungiya ta ECOWAS. An ɗan samu rashin jituwa tsakaninsu wato da shi Tchiani ɗin a wannan lokaci, inda ake ta maganganu a kai har ma ya kai ga a social media, musamman ma TikTok, an sami mutane 'yan Najeriya suna aibata wato 'yan TikTok, 'yan TikTok ma suna aibata 'yan Najeriya. Duk wannan ya biyo baya ne rashin jituwar shugabannin. To yanzu abu ya zo ƙarshe, an saka lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gana da wato Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, inda za su yi ganawar sirri a majiya mai ƙarfi. Wato ambassador wanda yake Najeriya da Nijar ya ba da wannan sanarwa, kuma inda aka nuna da alama za a samu daidaituwa ne ga kuma ƙasashen biyu.
Sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rigima da take dambartuwa tsakanin Najeriya da Nijar? Shin sulhun alheri ne kake gani zai zama ko kuma akasin haka? Duk dai rubuta mana a comment section, saboda waɗanda suke ganin ba haka ba ne abin ya zo a zama haka. Irin dai yadda ake ganin Najeriya da Nijar ɗin a wannan lokaci. Saboda wannan abin alheri ne ya zo mana, musamman ma mutanen wato arewacin Najeriya, inda aka samu nakasin siye da siyarwa da kuma cinikayya a tsakaninsu su biyun, wato Najeriya da kuma Nijar, inda wasu suka hura wuta akan wannan rigimar. To Allah ya kare, amin. Sai kuma labari mai ɗumi-ɗumi, inda wannan babban malamin wato Sheikh Masussuka, inda aka samu rahoto ya ɓulla cewa zai je Nijar ya yi wa'azi. Lallai wannan magana ta tada hazo a Nijar ɗin, inda muka ga wasu sun fito mazauna Nijar, musamman ma matasa, sun nuna rashin goyon bayansu da shigowar wato Sheikh Masussuka, inda suke ganin idan Sheikh Masussuka ya shigo Nijar ɗin, to abubuwa fa za su taɓarɓare. Da a gefe ɗaya muka sami wani zaƙaƙuri, shi ma ya fito ya yi magana a kan cewa to ya ilahi, ya kuke so a yi? In dai a Nijar ne akwai mutanen Masussuka, kowa kuma addini yake yi daban-daban gwargwadon yadda ku ya iya. Haka Allah ya ce a zauna, Allah ma ya ce a zauna da Kirista ma, ballantana musulmi wanda ya ce la ilaha illallah, inda ya ƙara da cewa zuwan Masussuka, idan yau aka ce ba a bar shi ya zo ba, to akwai sauran kuma ɗariƙun da su ma kuma dole za su ce su ma za su shigo da nasu. A nan ne in aka ce ba za a shigo ba, ba za a shigo ba, kuma suka shigo, to fa dole a samu rigima a tsakani, inda ya ƙara da cewa wannan abu kamata ya yi a tsaya a duba menene ya kamata, kuma ya kamata har yanzu jama'a ya kamata su waye, ba su zauna ba a cikin duhu. A kullum ana ta yi musu wa'azi amma ba sa gane ma menene ake ciki. Yauwa, ka tsaya ka saurari wannan, ka saurari wannan, shine addini. Ka yi kuma addini daidai da gwargwadon ka. Sai kuma labarin Orano, wato wannan kamfanin wanda aka daɗe yana haƙar uranium a cikin Nijar ɗin, wato kamfanin Faransa ne na Emmanuel Macron, wanda suke haƙar wato uranium, suna fita da shi suna kaiwa Faransa suna sarrafa shi. To a yanzu bayan wato lasisinsu ya kuma ƙare, Nijar ɗin ta ce ta kore su daga ƙasa. Yanzu mun hango wannan kamfani ya shiga kotu, inda kotu ta sanar akan cewa to duk wanda ta ga ya haƙi uranium, wato za ta yi shari'a da shi. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan waɗannan labaran da muka kawo? Rubuta mana a comment section. Maybe akwai abin da kake so ka faɗa ko kuma ka wayarwa da mutane kai waɗanda ba su sani ba. Rubuta a comment section ɗin wannan bidiyon, yana nan a ƙasa. Kai mana partage, kai mana like. Mun gode.